بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci da muke ci gaba da karatu a cikin wannan masallaci na Masjid Al-Ansar, masallacin da aka fi san da suna masallacin Mai Sola, a wannan rana ta 21 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447. Muna a cikin wannan littafi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa. Insha Allah yau za mu tashi aya ta 91. Muna fata Allah madaukin sarki ya datar da mu da abin da yake shine daidai. To Allah madaukin sarki ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce masu aminu bima anzalallah, ku imani da abin da Allah ya sabkar min alqur'ani wa gairihi, na alqur'ani da waninsa, qalu nu'minu bima unzila alaina, sai ce a mu muna imani da abin da aka sauka a gare mu at-taura, wala nu'minu bima unzila ala ghairina min alqur'an, ba mu imani da abin da aka sabkar ga wani mu na alqur'an. Wa yakfuruna bima wara'a, kuma suna kafirce mu abin da duke bayan shi, ma'ana abin da ba a taura ba, aw bima unzila ba'da min alquran, ko abin da aka sabkar bayan ita a taura na alqur'ani. Wa jumlatu yakfuruna hal, jumla yakfuruna hali ce, ai wa huwa alhaqu musaddiqan lima ma'ahum, alhali gashi gaskiya ne yana gasgata abin da aka sabkata da suna at-taura. To qul, ka ce masu, falima taqtuluna anbiya Allah, to dan me kuka kashe annabawan Allah min qablu, gabanin zuwan Qur'ani, gabanin aiko manzo sallallahu alaihi har asabka mai da alqur'ani, ay kun kashe annabawa. In kuntum mu'minin, in kun kasance ku mu'mine ne, da taura da attaura da kun kace ita kuke imani da ita ba gaskiya ba ne. Wa qad nuhitum fiha an qatlihim, kuma an hane ku a cikin ta daga kashe su, amma kuka kashe su, ashe ko ita din ba ku imani da ita ba gaskiya ba ne. Wal kitab lil mawjudin fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam, wai ma'ana zancen ga wa'anda nan lokacin annabi tsiya da aminci Allah saboda gare shi, ana kama su ko ana riƙa su da hujja bima fa'ala aba'uhum, da abin da uwayen sun kai, laridahum bi, domin su ma sun yadda da shi. Wa zalika yunafil iman, wannan kuma yana kora imani. Ko da suka faɗi cewa wai suna imani da abin da aka sauka gare su, to ba gaskiya ba ne. Wala qad ja'akum Musa bil bayyinati, kuma haƙiƙa Annabi Musa ya zo muku da hujjoji da mu'jizoji wayanda suka nuna shi annabin Allah ne. Kala asa, kamar sanda da Allah ya ba Annabi Musa wadda take zama macijiya, wal yad, da farin hannu wanda in ya kai haske ya yi makowa yawa a wurin.
Wa falaqil bahr, da kuma tsagewar teku da ta tsage ta rabu biyu, a aka yi hanya ga Annabi Musa, wato da su Yahudawan. Thumma takazzum al-ijla, bayan wannan duk kun tabbatar annabi ne, amma kuka riƙi ɗan maraƙi ilahan, wato abin bauta, min ba'dihi, wato bayan ya tahi miqat, ma'ana min ba'd zahabihi ila miqat, bayan ya tahi zuwa miqati da Allah ya yi masa alƙawali. Wa antum zalimun, alhali kuna azzalumai, bittikazihi, wato da riƙon wannan ɗan maraƙin. Wa hadha kullu yadullu ala kadhibihim, wannan dukan shi na nuna ƙaryarsu, fi qaulihim, cikin faɗarsu cewa nu'minu bima unzila alaina, cewa wai mu muna imani da abin da an kasabkan ne kawai zuwa gare mu. To wannan ya nuna ba gaskiya ba ne, saboda ga wanda aka sauka musu din sun saba masu. Sannan Allah madaukin sarki ya ce, wa idza akhadna mithaqahum, kuma ku tuna lokacin da muka, wato abin da yake ƙara nuna ƙaryarsu cewa suna imani wato da abin da aka sabkar zuwa gare ku. Idza akhadna mithaqakum, yayin da muka riƙe alƙawalinku, alal amal bima fi taura, akan cewa za ku yi aiki da abin da a cikin at-taura. Wa qad rafa'na fawqakum ad-dur, alhali mun ɗaukaka dutse saman ku, babban dutse Allah ya ɗaga shi sama lokacin da suka ƙi aiki, aka ce ga nan ko dai su yi riƙa ko ya faɗo musu. Ku zo ma atena kun bi quwwa, aka ce ku riƙi abin da muka ba ku da ƙarfi, wato da gaske da ƙoƙari. Wasma'u, kuma ku ji ma tu'maruna bi, abin da ake horon ku da shi, sama qabul, ji na karɓa. Ƙwalu, sai suka ce, sami'na, mun jiya, wa asaina, kuma mun saba wato umarnin da aka yi. Wa ushribu fi qulubihim al-ijl, sai aka sanya musu a cikin zukatansu wato son wannan ɗan maraƙin, bi kufrihim, saboda kafircinsu da sun kai. To shine aka ce musu kullum, ka ce musu bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, tir da abin da imanin ku yake horon ku da shi da attaura na bautar ɗan maraƙi, in gaskiya ne, in kuntum mu'minin, in kun kasance kun imani. Ashe wannan ba gaskiya ba ne, tun daga ashe sun saba kun bauta ma ɗan maraƙi, kuma cikin attaura babu inda aka hore ku da ku bauta mashi. Lastum bi mu'minin, ma'ana dai ku ba mu'mine ba ne. La'anna al-iman la ya'muru bi ibadatil ijl, domin imani ba ya horo da bauta ma ɗan maraƙi. Wal muradu aba'uhum, abinda ake nufi uwayensu. Ay fa kadhalika antum, don haka haka nan kuma lastum bi mu'minina bit taura, kuma ba ku yi imani da taura ba. Wa qad kazzabtum Muhammad, ga ku kun ƙaryata annabi Muhammad, tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi. Wal imanu biha la ya'muru bi takzibi, alhali imani da at-taura ba ya horon cewa a ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam, bal cikin shi an yi horo da cewa zai zo, kuma aka ba da sifofi ne, kuma aka riƙe alƙawalin ku don ku yi imani. Alhali ga kun ƙi imani, kuma kenan kun ƙaryata at-taura. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله، قل إن كانت لكم الدار الآخرة خالصة عند الله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه الظالمين.
Na masha Allah, barakallah. Shine Allah maɗaukaki ya ce qul lahum, ka ce masu, in kana lakum ad-darul akhirah, idan ya kasance gidan lahira naku ne, ai aljanna, wato aljanna ta ku ce, inda Allah, wurin Allah, khalisa, keɓance ba tare da kowa ba, min dunin nasu, banda sauran mutane, kama za'amtum, kamar yadda kuke riyawa. Don can wani wuri suna cewa lan yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara. To wannan ba gaskiya ba ne. To nan ne shine ake musu magana, in haka ne to ku yi gurin mutuwa, fatamannawul maut, ku yi gurin mutuwa, in kuntum sadiqin, in kun kasance wato ku masu gaskiya ne. Wato ala anna al-awwala qaidun fi sani, ai wato shiga aljanna to sai in an mutu. Ai in sadaqtum fi za'amikum, idan kun yi gaskiya cikin riyawarku, anna halakum, cewa ita aljanna ta ku ce, wa man kana lahu yuthiruha, duk wanda ko aljanna take tashi yana zabin ta, wal musilu ilaiha al maut, kuma abin da zai sa wato ku kai zuwa ga aljannan nan mutuwa, don sai an mutu za a shiga aljanna. Fatamannau, to in gaskiya ne ku yi gurin mutuwa, tunda dai aljanna ta ku ce ko, to aga kuna son mutuwa. Tabbas wato wannan yana tuna muna yadda sahabbai suke. Akwai sahabin manzo sallallahu alaihi an yi taro wurin yaƙi, an yi sahu ga kafirai ga shi yana riƙe da ƙwarin dabino, ya tambayi manzo sallama ce ina nake in an kashe ni ga wanga yaƙi? Yace kana aljanna. Yace ina aljanna? Yace to in na yi rayu har na canye wayannan ƙwarukan dabinon, rayuwa ta yi nisa. Sai ya watsar da wato ƙwarorin dabino da aka hannu, ya shiga cikin kafirai yana ta yaƙi, ya kashe, ya kashe, ya kashe, haka an kashe shi. Kaga wannan imani ga hili cewa ya yi imani da aljanna nan da annabi sallallahu alaihi ya faɗi ko, gashi ya goraci mutuwa ya tafi har ya tsaya ya canya ƙwarorin dabino, ya ganin cewa rayuwa ta yi nisa in har ya tsaya ya hakan. To shine nan Allah ka ce musu in haka ne ku yi gurin mutuwa, in aljanna ta ku ce banda sauran mutane ko, to ku yi gurin mutuwa. Allah ya ce walan yatamannahu abadan, kuma ba su gurin mutuwa har abada, bima qaddamat aydihim, domin abin da wato hannuwansu suka gabatar, min kufrihim bin nabi, wan na kafircin su ga annabi, wato sun kafirce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, almustalzimu likazibin, wanda yake lazimtar da ƙaryarsu. Wallahu alimun bizalimin, kuma Allah masani ne ga azzalumai, alkafirin, wanda suka kafirai, fa yujazihim, kuma zai saka musu da abin da suka aikata. Na wala tajidanna.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا.
Na.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر، والله بصير بما يعملون.
Allahu akbar. Allah ya ce wala tajidannahum, kuma lalle za ka same su. Wal khitab lin nabi sallallahu alaihi wasallam, nan bayanin ga annabi ake magana, ya ce za ka same su, aw li kulli qari'in salihin lil fahm, ko kuma dukkan mai karatu wanda yake fahimtar abin da ake nufi. Lalle za ka same su a harasan nas, mafi kwaɗayin mutane, ala hayatin, ga rayuwa. Wa huwa ablagu min qawlihi walan yatamannahu abadan. Za ka same su mafi kwaɗayin mutane ga rayuwa, sun yi kowa son su rayu. Shine malam ya ce wannan ya yi kaiwa matuƙa bisa ga a ce ba su gurin mutuwa, ai sun ma yi kowa son rayuwa.
Ita batun wai su yi gurin mutuwa, a sun ma kowa son su rayu. Yani annahum ashaddu nasi hirsan alal haya, wato su ne mafi tsananin mutane ga son rayuwa, ziyadatan ala adami tamannil maut, ƙari akan ba su gurin mutuwa ko to sun ma kowa son rayuwa. Wa nukira al hayat, an yi na kira ga hayat da an ka ce ala hayatin dilali, bal yatamanna husulaha, kai shi dai yana son kawai a ce gashi ya rayu, wa dula da tsawon rayuwa fakat kawai ko da a cikin kaskanci ne. Wa min allazina ashraku, kuma su ma daga cikin wa'anda sun yi ma wa'anda wato suke kafirai ne, mushrikai na Larabawa, sun yi su son rayuwa. Ai almunkirin da ba su alaya, wa'anda su suna musuntayawa, da ilmihim bi anna masirahum annar dole mushrikin, saboda su Yahudawa sun sani cewa makomar su wuta, sabanin su mushrikai, la inkarihim lahu, domin su gaba ɗaya su mushrikan Larabawa suna musun tashin, don haka ba su ma yadda ba balle su ce su wuta za su, amma su Ahlul kitabi sun sani. Yawaddu ahaduhum, ɗayansu yana guri, law yu'ammaru alfa sana, da za a rayar da shi shekara 1000, yana gurin haka nan, yana so. Wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi, wannan a rayar da shi din har shekara 1000 bai nisantar da shi daga azaba a annar ta wuta, an yi ammar akan a rayar da shi din haka nan. Wato wannan yana nuna dai guri da suka yi ga rayuwa da tsawon, wato son tsawon rayuwa. Amma tare da haka nan wannan bai nisantar da shi, kuma za a ga babu wani amfani. Wato shine a wani wuri can Allah yake cewa ko da mun ji yadda su wato daɗi shekaru, sannan abin da ake masu alƙawari na azaba sai ya zo masu, to za a ga cewa babu amfani ga abin da suka ji daɗi da shi na shekaru, don shi mutum abin da yake ciki shi yake ciki. Komi aka ji daɗi shekaru, yanzu sai an ka shiga matsala, to matsalar nan ita ake ciki, ita aka dibi, kuma jin daɗin nan da an kai da shekaru bai zuwa na wurin, ma'ana bai sa ka tuno shi ka ji cewa yanzu ba matsala, bai yiwa, matsalar nan ita ake ciki. To ashe koyaushe sai in daɗi ya doge sannan yake da amfani, amma da ya zan mai yankewa ne kuma musiba ta shiga, to babu wani amfani a cikin shi. Wallahu basirun bima ya'malu, Allah mai gani ne ga abin da suke aikatawa. Fa yujazihim, kuma lalle zai saka musu da abin da suka aikata. Na.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Allah. To, Malam yake cewa wa mimma yazidu ala qadai imanil yahud, yana daga abin da ke nuna cewa lalle a yanke da imanin Yahuda, ma'ana ba su imani, ma yahmiluhum alaihi alhasad, abin da hasada take ɗaukar su akan shi, wal hiqd da jewa, min ikhtilaqi qasasin wahiya, wato na kirkiro kissoshi wayanda suke masu rauni ba na gaskiya ba, li yasuddu biha subha annas an al-iman bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan su kange mutane wato da wayannan kissoshin daga imani da Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah subhanahu gare shi. Wa min misal tilkal qisas, yana daga irin wayannan kissoshin, wa qad arafu Jibril huwa malakul wahyi, alhali sun san mala'ika Jibril shine mala'ikan da Allah ya zaba yana aiko shi da wahayi, Bayan Allah wa bayan rusulihi minan nas, tsakanin Allah da kuma manzanninsa na mutane. Mala'ika Jibril shi ke kawo wahayi. Wa Mika'il, shi kuma mala'ika Mika'il, muwakkalun bil khas wasil, wato shi aka wakilta da tsatse na ƙasa, wato da kuma aminci. Wa qalu, sai suka ce, Jibril aduwana, wai mala'ika Jibril maƙiyinsu ne, ya ati bil azab, wa yana zuwa da azaba, wa yattali Muhammadin ala sirrina, kuma yana gwada ma, yana hada Muhammad sirrinmu, wa huwa sahibu azabin, shi ma'abuci azaba ne, wa kasfin wa shidda, da kisife wato ƙasa da kuma tsanani. Walau kana Mika'il, suka ce da mala'ika Mika'il ne ya ati Muhammad, yake zuwa ga annabi Muhammad, yake kawo mai wahayi, la'amanna bi, da mun iman da shi, la'annahu ya'ti bil khasbi wasil, domin shi yana zuwa da tsatse na ƙasa, ma'ana ni'ima, sannan da aminci. Wato shine malai ce a takabbur anil haq, yin girman kai daga gaskiya, yastada'i ikhtilaqal ma'azir, yana sa a ƙirƙiro wato abubuwa na uzuri, wato mutum ya kawo su manganu kamar uzuri ne. Wa yu'addi ila da'ani, kuma yana sa a yi suka fi man la yajuzu da'ani fi, ga wanda baya halatta a yi suka gare. Fal yahud, Yahudawa, da'anu fi Jibril, sun yi suka ga mala'ika Jibril, la'annahu nazala al-wahyi ala Muhammad, domin ya sabkar da wahayi ga annabi Muhammad, bi annahu rasulul azab, wai cewa shi manzo ne mai zuwa da azaba. Yuriduna adama ittiba'in nabi, suna nuhin su ƙibiyar annabi sallallahu alaihi, li'anna wahayahu ya'tihi biwasitati Jibril, waye saboda wahayi ne wato yana zo mai ta hanyar mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril kuma ba su so ne, saboda shi ke zuwa da azaba. To wannan ba gaskiya ba ne. Sai Allah madaukin sarki ya ce, qul lahum, ka ce masu, man kana aduwwan li Jibril, duk wanda ya kasance maƙiyin mala'ika Jibril ne, falyamut gaizan, to ya mutu da baƙin ciki. Fa innahu nazzalahu ala qalbika, lalle shi mala'ika Jibril din shi ya saukar da shi wato ga zuciyarka, bi iznillah, da umarnin Allah madaukin sarki, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gazgata abin da ke gabani ne, min al-kutub, na littafai, allati nazzalaha huwa ala rusul qablaka, wanda shi ya sabkar da su dai ga manzanni nake gabaninka. Wa hudan, kuma shari'a ne shi Qur'ani, min dalala, daga bata, wa bushra, kuma bishara ne, bil janna, da aljanna, lil mu'minina, ga wanda na yi imani, wa azaban wa shiddatan alal kafirin, azaba ce da tsanani akan kafirai. Wa man ada man amila amalan bi iznillah, duk wanda ya kiyayya da wanda ya yi aikata aiki da izinin Allah, fa huwa fil haqiqati aduwwan lillah, to shi ga haƙiƙani ne maƙiyin Allah ne, saboda da izinin Allah an kai abu, to sai ya zama wato suna ƙi, ashe kenan da Allah suke yi, don Allah shi ya aiko mala'ika Jibril, shi ya zaɓai matsayin manzo tsakanin Allah zuwa ga manzanninsa. Ashe cewa su ƙi wato imani da abin da ya zo da shi, don sun ƙi Allah ne wato maɗaukin sarki. Na'am.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Na'am, sai Allah ya ce man kana aduwwan lillah, duk wanda ya kasance maƙiyan Allah ne, wa mala'ikati, da mala'ikunsa, wa rusuli, da manzanninsa, wa Jibril, da mala'ika Jibril, Wa Mikala, da kuma mala'ika Mika'il, adafin alal mala'ika, nan mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il suna cikin mala'iku, kuma an haɗe su an cewa mala'ikatihi. To shine aka ce nan wurin adaful khas alal am, wato an yi adafin keɓantacce wato akan mai gamewa. Fa inna Allah, to lalle Allah madaukin sarki aduwwul lil kafirin, maƙiyin kafirai ne. Ma'ana tunda suka ƙi abin da Allah ya sabkar, sun ƙi umarni ne don girman kai, to ƙiyayya ce ga Allah madaukin sarki. Wal khuruj an da'atihi mukabaratan, daga da hita kuma daga da'a shi don girman kai. Wa mu'adatu man qama bi amrihi, kuma yin ƙiyayya da wanda ya tsayu da umarni ne, mu'adatun li jami'is salihin min ibadi, ƙiyayya ce ga dukkan mutanen kirki wato daga cikin bayan shi. Wa mimma yaktaliquna min al-akazib, yana daga cikin abin da suke kirkirowa na ƙaryace-ƙaryace, lizalik ga wannan za'amihim riyawarsu, anna Muhammadan, cewa annabi Muhammadu ma anzala alaihi aya na'rifuhu biha fanattabihu, wai ba a sabkan mai da wata mu'jiza ba wadda sanadiyyar ta za mu bi shi. Fa qala Allah ta'ala takziban lahum, sai Allah madaukin sarki ya ce yana mai ƙaryatawa gare su. Walaqad anzalna ilayka.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allahu akbar. To Allah madaukin sarki ya ce walaqad anzalna ilayka, haƙiƙa mun sabka zuwa gare ka ya kai Muhammad, ayatin bayyanatin, ayoyi bayyanannu ga sunan gahili. Akwai aya da ta kai Qur'ani, wato wanda a sabkar da shi ga wanda bai rubutu bai karatu, amma kuma ya hadace shi, ya san abin da ke ciki da komi. Wannan ɗai kuma a ƙalubalanci duk wani mai fasaha cewa ya kawo iri ne ko sura guda ko aya daga ciki ne, ba mai iya kawowa. Ai wannan iyakar mu'jiza kenan. Sannan kuma mu'jizoji da yawa wayanda sun yi a ƙirga sun faru ga annabi tsaya da amincin Allah sabbata gare shi, kuma gaban suna kallo, irin su hitar ruwa tsakanin yatsu ne, a kawo ruwa ga ƴar ana son a yi alwala, runduna gaba ɗai babu ruwa, ya sa hannu ne ruwa su ƙi ƙarewa, a ta iba, duk yawan runduna sai sun yi alwala da waɗannan ruwa. A sannan abinci an yi haka nan, a kawo ya sa ya yi addu'a, ya sa hannu ne a ta iba abincin. Abincin na mutum biyu ne, in ya yi tsanani zuwa mutum uku, amma sai da mutum 80 da wani abu sun kaci abinci, kuma bai ƙare ba, aka bi masu gidan abincin. Haka dai Jabir bin Abdullahi ya yi noma, ana bin babansa bashi, baban ya ce biya mai bashi da ya mai wasu ya zo an kai abin nan, ya ga cewa kayan nan ko mutum guda ba su biya. Ya taho ya faɗa ma Annabi sallama an yi noma ga shi abin da ya samu, to kuma yana son ya biya mutane, amma bai zaton abin nan yana biyan mutum guda daga cikinsu. Ya ce mutai Annabi sallama ya ce da shi, an ka ce Annabi sallama ya hau saman dabinon da ya abin ga, sai ce ya sa ƙawa ta ƙahu ne ciki, sai ya ce a ta iba. To haka aka ta iba, a cika mu wancan nashi, a gama, wani ya zo a cika mai wani, kuma abu bai karewa. Ana ga yanan haka nan a kwalfa a cika, an gama da wancan a zo da wani, haka an ka gama gaba ɗai, ga abu na nan yadda yake bai kare ba, kuma an biya kowa.
Shine sahabbai suna cewa muna shaida cewa kai manzon Allah ne. To wannan abubuwa duk mu'jizoji ne, ba mai iya yin su, ba wani dabo bai wannan, wani tsahi bai wannan. To duk sun sani kuma gaban su duk an yi wa'annan abubuwa bayan ita mu'jiza ta Alqur'ani. To ashe kaga wato an sabkar da ayoyi ga sunan, wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Wato Allah man sarki ya ce ba mai kafirce masu sai mutane fasikai, wayanda dama wato su fasikai ne. Alfasiquna alma'huduna, fasikai da an ka sani da fasikanci. Wa hum Ahlul kitabi, sune Ahlul kitabi almuharifuna likitabihim, wayanda suka canza abin da aka sabkar a cikin littafinsu. Wa da kullu fi zalika kullu fasiqin mithluhum, ko wani fasiki irin su wanda zai ki gaskiya ya sani to yana cikin su. Allah ya kare mu. Wa kana min adatul yahud, kuma ya kasance yana daga cikin al'adar Yahuda alqadima da dadda nabzul Uhud, nabzul Uhud, wato su watsar da alƙawalin da sun kai, wa adamul imani bi rusul, da kuma rashin imani da manzanni, wa tarkul amal bima anzalallahu alaihim fi kitabihim, da ƙin yin aiki da abin da Allah ya sauka musu a cikin littafinsu, wata bai awam, da biyar son rayukansu, wata khaliqi qisasin, da ƙirƙiro ƙisoshi na ƙarya wahiya masu rauni, liya'budu biha ahwa'ahum, wato don su ƙarfafa son rayukansu, wa yastakhiffu biha uqula sufaha'ihim, su wawantar da hankulan wawaye daga cikin su, ma'ana inda jahilai. Fa qala ta'ala bayanan lizalika, sai Allah madaukin sarki ya faɗi wannan yana mai bayani da wannan, wa tanbihan li hadhihi umma, kuma yana faɗakarwa ga al'umma, ala alla yaqtadu bihim fi dalalihim, akan cewa kuwa ga al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ku yi koyi da su wato a cikin batansu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, awa kullama ahadu ahadan, shin yanzu koyaushe wato suka alƙawanta alƙawali suna kafirce ma'ayoyi wanda an kasabkar ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato sun yi alƙawali alal imani bin nabi in kharaja, cewa annabin nan na ƙarshe za su yi imani da shi in ya bayyana. Awun nabi Allah yu'awunu alayhi al-mushrikun, wasu yin alƙawali ga shi annabin ba za su taimaka mushrikai wato a yaƙe shi ba. To na bazahu fariqun minhum, sai wasu daga cikin su watsar da wannan alƙawali, wato sai su walwalar da shi. Bal aktharuhum la yu'minun, kai mafi yawan su ma ba su da imani, ba gaskiya mani ba su imani ba. Na'am, walamma ja'ahum.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Na'am. Walamma ja'ahum rasulun min indillah, yayin da manzo daga wurin Allah ya zo musu, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tsira da aminci Allah sabbata gare shi, musaddiqul lima ma'ahum, yana mai gazgata abin da ke tare da su a cikin Attaura da Injila. Na baza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurin, sai da yawa wasu daga cikin wanda aka ba littafi suka watsar da littafin Allah din na Attaura, wato wara'a zuhurin, bayan bayan su. Ay lam ya'malu bima fiha min al-iman bi rusul, ba su aiki da abin da ke ciki ba na imani da manzannin Allah wa gairi da wani wannan, ka annahum la ya'lamun, kamar dai ba su da sanin ma fiha abin da a cikin ta Attaura din, min annahu nabiyyun haq, cewa annabi ne na gaskiya, aw annaha kitabullah, ko kuma ba su da sanin cewa Attaura din littafin Allah ne, suka ƙi imani suka watsar. Na'am.
Wattaba'u.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة، حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق، ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allahu akbar. Na'am. Allah maɗan sarki ya ce wa taba'u ma tatalu shayatin ala mulki Suleiman, kuma sun bi abin da shaidanu suke karantawa game da mulkin Annabi Suleiman na sihiri, wa annahu unzila alaihi sihir, suna cewa ai an sabkan mashi da sihiri, wa bihi malakan nas wal jin, waye da sihiri ne ya mallaki wato mutane da aljannu. Wa yastakibuna bidhalika sufaha'uhum, suna wawantar da jahilansu, fayattabi'una, sai su bi su bi tarkil amal bit taura, wato a cikin barin aiki da at-taura, wattiba ahwa'am, da kuma biyar son rayukansu. Fa kazzaba Allah nisbata sihir ila Sulaiman, sai Allah madaukin sarki ya ƙaryanta danganta sihiri zuwa ga Annabi Sulaiman, wa bayyana hukuma istimal sihir, kuma ya bayyana da hukuncin amfani da sihiri. Faqala, ya ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman kan bai kafirta ba, Annabi Sulaiman kan bai kafirta ba, ay lam ya'mal sihir, bai yi aiki da sihiri ba, la'annahu kufur, domin sihiri kafirci ne. Walakin shayatin kafaru, sai dai shaidanu su suka kafirta, ai ahbar yahud, su ne masana na Yahudawa, hum allazina kafaru, su ne suka kafirta, bil iftira ala Allah al-kazib, ta hanyar kirkirar ƙarya wato su danganta ga Allah, wa nisbatuhu li Sulaiman alaihi salam, da kuma danganta sihirin zuwa ga Annabi Sulaiman, wa huwa bari'un min, alhali Annabi Sulaiman ya baranta wato daga sihiri. Yu'allimuna an-nasa sihir, suna koya wa mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakain, kuma ba a sabkar da komai ba ga mala'iku biyu, bi Babila, a Babila, Haruta wa Marut, wayanda ake kira Haruta wa Marut. Nan Ibn Kasir da sauran malamai sun tafi akan cewa nan ma ta korewa ce, ma'ana ba a yi ba. Wayan kana akwai wani daga cikin masu tafsirin ɗin wanda suka tafi akan cewa kamar wato wani abu ya faru irin wannan, duk da yake dai ba daidai yadda su Yahuda suka faɗi wato ƙissar ba. Ga tasu ƙissar nan malam ya kawo muna abin da sun ka ƙirƙira su Yahuda suka ce. Malam ya ce ƙultu ƙissatu Haruta wa Marut, tarihin Haruta da Maruta, wa ja'ala hujjata ala ta'limi sirr wal amal bihi, da sanya shi hujja Akan koyon sihiri da aiki da shi. Mala ya ce khilaful aqal wa shar, ya saba ma hankali da shari'a, wal waqi, ya saba kuma abin da ake cikin sa ko yake abkuwa. Kazalika ma nusiba li nabiyillahi Sulaiman alayhi salam min zalik. Haka nan abin da anka danganta ga Annabi Sulaiman na sihiri ba gaskiya ba ne. Fa innaha min al-qisas al-haddama lil aqidati al-islamiyya. Malam ya ce suna da kisoshi masu roshe wato aqidar musulunci, allati wada'atha al-yahudu, wayanda Yahuda sun ka'aza. Fa innahum zakaru, su sun ambata. To ga abin da Yahuda suka ambata na ƙarya na ƙissa. Suka ce innal mala'ikata alayhi salam, wai mala'iku aminci Allah tabbata gare su, lamma ra'aw ma yas'adu min zunubi bani adam, yayin da suka ga abin da ke hawa sama na zunuban ‘yan adam, ayyaruhum, wai sai suka kunyata, suka ce kai, ai wa'annan sun ji kunya, kullun saba ma Allah. Wa ra'aw annahu la yastahiquna al-khilafa fil ard, wai sai suka ga cewa ‘yan adam ba su cancanta ba wato ya zama sun yi shugabanci a cikin duniya. To da suka yi haka sai Allah ya ce fa amarahum Allah bi an yaktaru minhum malakain. Sai Allah ya ce to ku ku zabi mala'iku biyu cikin ku, sai mu kai su ƙasa a can duniya, ku kuma mu ga yadda za ku yi a lil khilafa, domin shugabanci a duniya. Faktaru Haruta wa Marut, wai sai suka zaɓi wasu mala'iku biyu da ake ce ma Haruta da Marut. Sai aka ce to, sai Allah ya ce to shikenan, su kun ka zaɓa? To farakkaba Allahu fihima ma rakkaba fil bashar min ash-shahwa wa ghayriha min al-quwwa. Sai Allah ya sanya ga wannan mala'ikun guda biyu abin da ya sanya ga 'yan adam na sha'awa da ƙarfi da duk abin da dai mu 'yan adam muke ji, sai an ka sanya mu mala'ikun. Fa abadahuma ila al-ard, sai aka sabkar da sunan duniya, li yaqdiya bainan nas naharan, don su yi hukunci, su yi alƙalanci tsakanin mutane da rana, wa yarji'a ila sama'i masa'an, wai sai su koma sama da marece, idan yini ya ƙare sai su koma sama. Wa qad nuhiya an shirk, kuma an hane su daga shirka, wa qatl wal qatl bi ghairi al haqq, an hana su kashewa, kashin rai ba tare da wato gaskiya ba, wa shurbul khamr, kuma an hana su shan giya, wa zina, an hana su zina, kamar dai da aka hana 'yan adam. Da yake su yanzu an sanya musu buƙatu irin na 'yan adam, ba kamar sauran mala'iku suke ba wayanda ba su saɓo. Fakana ya ƙadiyani bainan nas, wai sun kasance suna yin hukunci, alƙalanci tsakanin mutane na haran da daddare. Fa'iza amsaya, idan suka maraita, marece yayi, zakara smallahi al'azam, sai su ambaci sunan Allah mafi girma, fasa'ida ila sama, sai su hau sama. Da sun ambaci wannan sunan sai su yi sama su koma. To ana ta haka nan yau da gobe, yau da gobe. Faktasamat ilaihi ma zati yawmin imra'a, sai wata mata ta kawo ƙara wata rana a wurinsu. Min ajmalin nisa, tana daga cikin mafi kyawun mata ita wannan mata. Tusamma Zahara, ana kiranta Zahara. Fa'addat bihim alqadiya ila irtikabi kulli ma nuhiya an. Kai sanadiyar wannan matar dai sai da suka aikata duk abin da an ka hana su aikatawa, irin laihin da 'yan adam suke yi suka aikata. Wa allamaha al-ism al-azam, wai kuma suka sanar da ita sunan Allah mafi girma wanda suke faɗa su yi sama idan sun gama alƙalanci. Sai suka faɗa mata, fada bihi, sai ko ta roƙi Allah da wannan sunan, wa sa'adat ila sama, ta hau sama. Fa masaha Allahu kawkaban, sai Allah ya mai da ita tauraruwa, wato ita ce ake cewa tauraruwar Zahara, wato a sama. Wannan abin da su Yahudawan suka kirkira na kissa kenan suka faɗi. Wannan shine abin da ya faru gare su. Wa kana zalika fi ahdi Idris alayhi salam. Wannan ya kasance lokacin Annabi Idris ne, aminci Allah tabbata gare. Faltaja Faltaja'a ilai, sai suka laɓe wurin Annabi Idris, da ya shafa alau ma, don ya nemi musu ceto wurin Allah, su wa'yan ga mala'iku biyu, Haruta da Maruta ɗin ga. Fa fa'ala, sai shi Annabi Idris ya nemi musu ceto wurin Allah. Fa khayyarahum Allah baina azabid dunya wa azabil akhirah. Sai Allah ya ce to an ba su zaɓi, su zaɓi ko dai azabar duniya ko azabar lahira. Faktara al'awwal, sai suka zaɓi ta farko, ma'ana azabar duniya, linqida'ihi amma qalilin, domin ƙarewarta ɗan lokaci ƙanƙane da rayuwa ta ƙare ta ƙare. Fa huma yu'azzabani bi Babil, wai suna na ana musu azaba a ƙasar Babila ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alƙiyama. Babila cikin Iraki take. A wannan kissa ƙirƙira ce. Sai suke cewa wai wa humal ladani allamahum Allah asir, wai su ne Allah ya sanar da su sihiri, su wayannan Haruna da Maruta din, kamin a saukar da su sai Allah ya sanar da su sihiri, fitnatan linnas, don fitina ga mutane. Wa yu'allimanihim, suna koya mutane sihiri, ba'da al-inzar, wai bayan sun musu gargaɗi sai su ce musu kaka koyi sihiri, a fitina ne, zaka halaka da sauransu. In mutum ya dage sai a koya mai. To wannan ba gaskiya ba ne, Allah bai sabkar da sihiri ba, bai kuma koya ma wayannan mala'iku sihiri ba. A mala yake cewa a qala al-imamu a Jamal, fa hadha mimma la ta'wila alayhi lima madaruhu riwayat al-yahud. Yace wannan ba a koma gare shi saboda duk inda ake an ka bincika yana komawa ga riwayar Yahudawa, ma fi min mukhalafati li adlati al-aql wa naql, tare da abin da a cikin kissar wato na saba ma hankali da kuma nasi. To malam ga yanan zai magana shi malam Abu Gumi ya ce qultu wa tarihu yukazzibu. Malam ya ce ni kuma na ce tarihi ya ƙaryata wannan kissa da sun ka kawo, likauni Idris alayhi salam qabla tufan. Yace domin shi Annabi Idris, aminci Allah tabbata gare, an yi shi kamin tufana, kamin ruwan tufana an kai Idris. Wa Babila ba'dahu bi zaman, garin Babila ba a yi shi ba sai bayan an yi tufan da tsawon lokaci, sannan aka samu garin Babil. Ashe ka kenan ba gaskiya ba ne, tunda cewa an kai da sun kai lahin wurin Annabi Idris sun ka cewa ya roƙa masa Allah ko, to kaga alhali kuma Annabi Idris ya wuce, don sai bayan tufan an kai garin Babila. Wa kama na fallahu nisbatar sihir, mala ya ce kamar yadda Allah ya kore danganta sihiri da nabihi Sulaiman, ga annabin Sulaiman, fa kazalika nafa inzalahu alal malakain, haka nan Allah ya kore sabkar da wannan sihiri ga mala'iku, cewa a Allah bai sabkar da wani sihiri ga mala'iku ba. Wa qala, ya ce wa ma yu'allimani min ahadin, kuma ba su koya ma kowa, hatta ya kula, wai har su ce inna ma nahnu fitna, sani kawai mu fitina ne, ai jarabawa ce daga Allah linnas, don ya jarabe su bi ta'alimihim, da koya masu wannan. A faman ta'allamahu kafara, wanda duk ya koye shi ya kafirta. Faman taraka mu'minu, wanda ya bar shi shi mu'mini ne. Fala takfur, sai su ce mai wai kada ka kafirta kai da ka zo koyo, bi ta'allimihi, da koyo ne. Fa in aba illa ta'allum, in ya kiya sai dai a koya mai, allamahu, sai su koya mashi. To wannan ba gaskiya ba ne. Fa ya ta'allamuna, wai sai su koyi a minhuma, da gare su, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abin da suke raba tsakanin miji da mata. A wa ma hum bidari nabi min ahad, kuma ba su cuta da kowa da shi a illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Sannan wa yata'allamuna ma yadurum, suna koyon abin da yake cutar da su, wala yanfa'un, bai amfanar da su a nan duniya, kuma lahira zai cutar da su. Iz la yastati'una an yadurru bihi ahadan, don ba su iya cutar da kowa da shi illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Wa qad qala ta'ala, kuma alhali Allah man sarki ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata, kuma mai sihiri ba ya samun tsira lokacin da ya zo. Wala qada Alimu, haƙiƙa sun sani, laman ishtara, duk wanda ya zaɓi sihiri a nan duniya, to ma lahu fil akhirati min khalaq, ba ya da rabo wato a lahira. Wala bi isa ma sharau bihi anfusahum, kuma tir da abin da wato suka sayar da kawunan su da shi, ai rabon wato rabon kawunan su na lahira. An ta'allamu, suka koye, ai su aujaba lahum nar, yayin da wannan ya wajabtar da shiga wuta gare su. Walam yantafi'u bihi fi dunya, kuma ba su amfana da shi ba a nan duniya. Law kanu ya'lamu, da sun kasance suna da sani, haqiqatan haqiqani, ma yasiruna ilaihi, abin da za su tafi zuwa gare, min al'azab, na azaba a ranar lahira, ma ta'allamu, da ba su koye shi ba. Za mu ƙara sura minti kaɗan a sa wannan ɗin to karanta.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allahu akbar. Na'am. Allah ya ce walau annahum, da a ce su al-yahudi, su Yahudawa ɗin, amanu, sun imani, bin nabiyyi, da annabi, wal qur'an, da alqur'ani, wattaqau, sun ji tsoron Allah, sun ji tsoron iqaballah, azabar Allah, bi tarki ma'asi, ta hanyar barin wato sabansa, kasir, kamar su bar sihiri, wa saddin nasu anil huda, kuma su bar kange mutane daga shari'a, biddala, da bata. Wa jawabu law dalla alai, wato ai la'uthibu, da an ba su lada, ma'ana da an ba su sakamako mai kyau, ma'ana la masubatin thawabin, lada ta Allah, mai indillah, daga wurin Allah, khair, ita ce tafi alkhairi. A law kanu ya'lamun, da sun kasance suna da sani, annahu khair, ce alkhairi, lama atharuhu alai, da ba su zaɓi wato yin sihiri ba wato akan abin da Allah madaukin sarki ya ce. Ma'ana wannan kisa duk da aka kawo, Yahuda na ƙoƙarin su ce sihiri Allah ya sabkar da shi, amma ya sabkar da shi wai don fitina ga mutane. A mala'ikun da ya sabkar da su da shi sai sun waɗi cewa to sihiri kafirci ne, kakka kafirta, a in ka ce sai an koya ma sai su koya ma, wai don a ga wa zai tsaya ga hanyar Allah ko wa zai ƙi. Wannan dai kissa ce suka ƙirƙiro wadda ba ta gaskiya ba, haka suka danganta cewa wai shi ma Annabi Sulaiman ɗin da sihirin ne ya mulki mutane. Wannan ba gaskiya ba ne. Allah madaukin sarki shi ya ba Annabi Sulaiman mulki, ya tara mai mutane da aljanu da sauran dabbobi da tsuntsaye, duk ya ba shi mulkinsu, kuma ya ba shi iska da yake hawa a shirhiɗa ya tashi. Duk wannan aikin Allah ne. Don haka ba da sihiri ba ne, kuma sihiri kafirci ne, tsakanin aljanu ne, wato shaiɗanun aljanu da kuma wato shaiɗanun mutane suke haɗuwa su taimaka ma juna, wato ya zama sihiri ya aiwatu. A ba gaskiya ba ne, kuma wanda ya riƙe shi wato baya da tsira a ranar alkiyama. Sannan a nan duniya duk wani abu da mutum ya yi ba mu'jiza ba, shi ba na Allah ba ne, ba karama ba, ya yi abin da ba a iya yi, to sihiri ne. Saboda shaidanu aljanu su suke taimaka ma juna, wato ya zama lahira sun shiga wuta baki ɗaya. Allah ya kare mu. Insha Allah nan za mu tsaya a ƙarshen ita wannan aya. Za mu tashi aya ta 104 idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah maɗaukin sarki shi ya fi muna. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki Allah ya ba mu aminci a cikin gidajenmu da kan hanyoyi da garuruwanmu da ƙasarmu Najeriya da kuma sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.